Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka in sha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, wannan sirrin yana da matuƙar muhimmanci a wajen ku. In sha Allahu dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to mutum zai yi farin ciki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibin kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, yanda jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na tireda sayayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da wayoyi, ko inda kake sayar da atamfofi, ko inda kake sayar da shaddodi, ko inda kake sayar da takalma. To ka yi amfani da wannan sirrin, Allah zai maka buɗin da jama'a maza da mata gabar da yamma za su yi ta zuwa wajenka sayayya bi iznillahi ta'ala. Haka zalika ke ma mace, idan kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda sayayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko inda kike sayar da shaddodi, ko inda kike sayar da atamfofi, ko inda kike sayar da takalma. To ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata in sha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske in sha Allahu ta'ala. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake so jama'a su riƙa zuwa wajenka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, to kai wannan sirrin. Dukkan 'yar kasuwa mace da kike harkar kasuwanci, kike saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancin ki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa, sai dai in mutum bai shi. In dai harkar ka saye da sayarwa ne, ko me kake sayarwa, in dai saye da sayarwa shine harkar ka, ko me kake sayarwa, kai wannan sirrin za ka ga buɗi. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, ko me kike sayarwa, ki wannan sirrin za ki ga buɗi in sha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine ana yin sa ne da daddare. Yauwa, misalin ƙarfe 1 na dare.
Idan ƙarfe 1n daren nan ya yi, ko mace ko namiji, to mutum zai tashi zai alwala. Bayan mutum ya tashi alwala, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, karanta Suratul Waqi'a. Haka namiji zai, haka mace za ta yi. To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ƙul huwallahu da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena sayayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka mun buɗe harkar kasuwanci na, Allah ka mun fatahi, Allah ka mun jalabi na kasuwa. To yadda ake yin sa shine ana karanta ta 700 ne. Duk ƙafa 100 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. Ana karanta ƙul huwallahu 700 ne. Amma in an yi ƙafa 100 za a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. In an yi ƙafa 100 sai a karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To da haka ake yin sa, kuma ana yin sa ne tsawon kwana 7 kuma ba a fashi. A rana ta takwas za a samo zabi manya guda huɗu, sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace, in dai buɗi mutum yake nema a harkar kasuwanci, to kai wannan sirrin kamar yadda muka faɗa maka, za ku ga buɗi bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah Ubangiji ya biya mana dukkan bukatunmu, Allah Ubangiji ya biya mana. Bisalam.